Yana da kyau mu bada tarihin coup, juyin mulki na farko da ya faru a Najeriya. Juyin mulki na farko da ya faru a Najeriya, wanda ya gudanar da shi shine Major Nzeogwu Chukwuma Kaduna, wanda ya girma aka haife shi a Kaduna. Shi yake controlling ɗin Jaji NDA a lokacin. Shi ya organizing ɗin coup, kuma coup ɗin gaba ɗaya majority wanda suke coup ɗin majors ne, majors ne wanda rank ɗinsu kusan ɗaya ne. Kuma mutane suna gani kamar is a tribal coup. Coup ne wanda aka gudanar da shi wanda yare ɗaya ne suka gudanar da shi, that is Igbo. Shi yasa ake kiran shi Igbo coup. Sun shirya shi wata 2 suka shirya wannan coup ɗin, suna suke shirin wannan coup ɗin. Lokacin da suka shirya wannan coup ɗin, sun shirya wannan coup ɗin gaba ɗaya. Kun san da headquarter yana Ibadan ne, you understand? Kafin a kai shi Lagos, da yana Ibadan ne. So an shirya coup ɗin nan tun daga Lagos aka zo zuwa Kaduna. Lokacin da aka shirya coup ɗin nan a Kaduna, Sardauna ya yarda da Nzeogwu Chukwuma Kaduna, ya yarda da shi, ya ɗauke shi kaman ɗan uwa, ya aminta da shi. So ya yi dabara ne akan cewa za su yi wani fareti na sojoji a gidan Sardauna, kuma that is za su zo gidan Sardauna, za su ba shi wani fareti na sojoji, kamar za a yi wani ban girma haka, kamar za a zo wani jinjina haka, za a zo wani fareti na sojoji. Tun daga barikin sojoji ya yi convincing sauran sojoji akan zai je faretin sojoji wa Sardauna, you understand? Bayan sun tafi, already su sun ware kansu wanda za su yi wannan coup din, kuma yawancin su yare ɗaya ne a cikin su. Kawai wanda suka je, wanda suka yi coup ɗin nan, kawai ƙwaya ɗaya Bayarabe ne, amma dukkan su kusan gaba ɗaya Ibo ne. Da suka je gidan Sardauna, suka fara suka kewaye gidan Sardauna, suka fara harbi. Sardauna kuma yana sama, yana gidan sama da shi da matan shi da yaransa da kuma wani servant nashi. So Sardauna bai tada hankalin shi ba, bai ɗauki abun wani abu ba, amma suka hau sama, suka je suka same shi a gaban matan shi, suka fidda shi, suka fidda matan shi, suka zo ƙasa suka kashe shi, suka kashe shi. Sanda suka tabbatar cewa ya mutu, ya wulaƙanta, sannan kuma suka kashe matansa, sannan kuma suka kashe wayansu da ke cikin gidan. Bayan sun yi haka, sai shi wannan Major Nzeogwu Chukwuma Kaduna sai declaring cewa shine shugaban ƙasar Northern Premier, saboda a lokacin Sardauna yana wakiltar Northern Premier ne, shugaban ƙasar yankin arewa, because ana regional government ne, mulkin yanki yanki. So shi shugaba Sardauna, Nzeogwu sai ya gabatar da kanshi shine shugaban ƙasar Northern Region a wannan lokaci. Ya gabatar da kansa, ya ringa ɗaukan kansa cewa shine shugaban ƙasan yankin arewacin Najeriya, kamar yadda Sardauna yake ikirarin shi ne. To shi ma ya declaring kanshi. Kamar yadda na gaya muku, wannan coup ɗin an shirya ne, an shirya coup ɗin ne tun daga Lagos, tun daga manyan sojoji. A lokacin wanda yake da high ranking army shine Aguiyi, General Aguiyi Ironsi, shine inda ya fi kowa rank a gidan soja a lokacin. So an shirya wannan kashe mutane ne a lokacin. Kuma wanda suke head of state a Nigeria, wanda suke lokacin an ba wa Nigeria independent 1960, kuma an ba da mulki, Turawa sun ba da mulki 1963, 1963. So a lokacin an ba wa mutane guda huɗu ne: Samuel Akintola, Nnamdi Azikiwe da Sir Abubakar Tafawa Balewa da kuma Sir Abubakar Bello Sardauna, sannan Sir Abubakar Tafawa Balewa. So da lokacin da suka yi wannan coup ɗin, su a yadda suka ce sun yi wannan coup ɗin ne saboda suna tunanin cewa wai akwai cin hanci da rashawa, kuma ƙarya ne. A lokacin babu cin hanci da rashawa, kawai sun yanke hukunci ne kawai za su yi coup ne. So bayan sun yi wannan coup ɗin, yana nan yana parading kanshi a matsayin shine Northern Premier, shine shugaban ƙasa na yankin arewa. Nzeogwu kuma Inyamuri ne. To a lokacin yana amfani, sojoji gaba ɗaya suna mishi biyayya saboda me? Ya riga da ya yi coup. Amma coup ɗin bai succeeding gaba ɗaya ƙasa ba, ya succeeding ne a arewacin Najeriya. So amma a lokacin aka je aka, bayan an kashe shi, bayan hour, some hours, awa 2 da ya wuce, aka je aka kashe shi ma Tafawa Balewa. Wayansu sojoji suka zo suka ɗauki Tafawa Balewa, sai suka je suka kashe shi tsakanin Abeokuta Lagos Way Road, suka je suka kashe shi, suka bar shi a gun. Bayan kwana 6 sai aka je aka samu Tafawa Balewa Gawansa yana Abeokuta Lagos Road aka same shi abu. Sannan shi Samuel Akintola, shi ma yana Western Premier na yankin Yarabawa, shugaban Yarabawa, shi ma aka je gidansa, amma shi bai ba da kanshi haka kawai ba, an yi gumurzu da shi don an yi harbe-harbe kafin nan ya yi ƙoƙari cewa zai fita ta bayan door na baya, amma bai yi ba. Sojoji sun overshadow nashi, sun kama shi, suka kashe shi ma. Sanda suka tabbatar cewa ya mutu, kun ga an kashe mutane uku. So bayan an kashe wayannan mutanen, a lokacin coup din ya faru ne a 15 January 1963, sorry, 1966 ya faru. 1966 ya faru, a 15 January 1966 coup din ya faru. So bayan 6 shi suka making cewa wanda ya zama shugaban kasa gaba ɗaya shine Oba gaba ɗaya shugaban kasa. Ya naɗa nasa premiers, da is shugaban yanki yanki ya naɗa su. Shine wanda General Aguiyi Ironsi shine ya fi kowa rank, sai ya naɗa kansa shine shugaba gaba ɗaya. Bayan an yi succeeding coup, an kashe duk wani manya-manyan 'yan siyasa, su Sardauna, su Tafawa Balewa, su Samuel Akintola da sauran manya-manya wanda aka kashe su, aka kashe su gaba ɗaya, da kuma ministocin su gaba ɗaya duk an kashe su. So da suka yi succeeding, ya making nasa ya zama cewa ya raba Najeriya kashi guda huɗu. Akwai Mid Western Region, akwai Eastern Region, akwai Western Region, akwai Northern Region. Duk sai ya naɗa gwamnoninsa gaba ɗaya a wannan yanki suke wakiltar wannan yanki. A arewa sai ba wa Hassan Katsina, Hassan Katsina. So a lokacin Hassan Katsina bai karɓa gaba ɗaya ba, bai karɓi mulkin gaba ɗaya ba. Me yasa bai karɓa ba? Saboda Nzeogwu Chukwuma Kaduna har yanzu yana nan yana mulkan arewa a lokacin. So bai karɓa ba, bai karɓi mulkin ba. So sun yi meeting Northern Armies, manya-manya majors a lokacin. Abin da ya sa arewa muna da a lokacin akwai sojoji irin su Murtala Muhammad, irin su Yakubu Gowon, irin su T.Y. Danjuma, irin su Babangida, su Abacha, amma suna nan a ƙanana ne, rank ɗinsu yana ƙanana ne, ba su kai ma matsayin major ba. Sauransu ma ba su kai matsayin major ba. A lokacin su T.Y. Danjuma ne majors ɗin, su Yakubu Gowon su ne major, su Murtala Muhammad, amma sauran duk ba su kai matsayin major ba. Murtala Muhammad ma yana shekara 30 da wani, 30 ne ma ya kai matsayin, 20 da wani abu ne ko 28 ya kai matsayin major. So sauran suna nan a ƙarami a armies ne, suna nan ƙanana ƙanana. Su kuma wayancan already suna nan a manya a armies nasu. So abin da ya zo ya faru shine bayan manya sojojin arewa suka je suka samu Aguiyi Ironsi, suka ce sai ya punishing din wanda suka kashe Sardauna da Tafawa Balewa da Samuel Akintola kafin su karɓi mulki a gwamnatinsa. So abin da ya zo ya faru, sai suka yi dabara, sai ya kawo shi kuma kowa yana tsoro, an gagara wanda zai je ya samu Nzeogwu Kaduna ya je mishi, saboda yana tunanin yana da armies a lokacin. To sai shi Samuel Aguiyi Ironsi ya samu abokanan Kaduna, Chukwuma Kaduna, ya same suka je suka mishi magana akan cewa ya yi haƙuri, ana gayyatan shi a Lagos. Shi Ironsi yana gayyatansa a Lagos, idan ya je Lagos za a bashi mukami a wannan gwamnatinsa, ya yi haƙuri. To shi bai ma san cewa a lokacin an shirya mishi ba, ana jiran shi kawai ya je Lagos. Ya hau jirgi ya je Lagos, yana zuwa sai ga igwa igwa na yaƙi a filin jirgi. Yana zuwa kawai sai aka kama shi ya surrender. Da aka kama shi ya surrender, instead of a kashe shi, sai Samuel Ironsi da yake Inyamuri ne bai kashe shi ba, sai je sashi a Kirikiri, prison na Kirikiri, ya je sa shi kawai a prison na Kirikiri. So ana nan ana nan, July 7th sai arewa suka yi carrying din wani coup, ana kira shi July coup. Yan arewacin Najeriya ne gaba ɗaya za su yi ramako. Lokacin Aguiyi Ironsi ya tara sarakunan Najeriya gaba ɗaya, har da na arewacin Najeriya, especially the Western Region, akan cewa za a yi wani taron haɗa ƙasa, haɗa kai, taron haɗin kai na ƙasa gaba ɗaya. Bayan sun je, to sai aka yi alerting ɗin sojojin arewacin Najeriya akan cewa yana so ya kashe sarakuna ne gaba ɗaya. To sojojin arewacin Najeriya lokacin Major T.Y. Danjuma shi ya jagoranci ya coup na Aguiyi Ironsi. Ya je shi kuma Aguiyi Ironsi ya taso daga Enugu zai je Lagos, sai ya tsaya a Government House na Ibadan wurin Fajuyi. Fajuyi kuma yana nan, shi yake wakiltar soja ne wanda yake wakiltar Ibadan, shi ma babban soja ne. Ya tsaya ya huta. To sai aka yi amfani da wannan aka kewaye Government House. Da aka kewaye Government House, sai Fajuyi ya gane cewa akwai sojojin da suka zo yin coup. Ya leka, ya tura wani soja, ana zuwa shi ma sai aka naɗe shi.
Shi ma Fajuyin aka kama shi, sai aka je aka kama Aguiyi Ironsi. Da aka kama Aguiyi Ironsi, sai aka tafi da shi. Sojojin arewa suka je, akwai wani sandan da yake riƙe.